Mafiya yawa filayen nan a rarrabar da su aka yi, an ba malamai, an ba sarakuna, an ba tajirai, an ba ma'aikatan gwamnati a nan filin Idi, kuma duk sun sayar. Amma yanzu da masifa ta faru sun yi shiru. Bai kamata su yi shiru ba, kamata ito in a commission of inquiry ya kamata a zo, kowa ya zo a wajen ka na siya, za a ji wane ya fito, za a ji wane ya fito, za a ji wane ya fito.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya mana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai, in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
gyara gari Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Abin da ya same ka baka sani ba, shi kake kuka a kansa. Mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, tun bai tsaya takarar shugaban ƙasa ba yake cewa an rusa garin nan, an sayar da gida, makarantu da masallatai da ina da ina da ina. In mun samu dama sai mun dawo da shi. Ya yi ta faɗa tun ba a yi wannan ba. Ya zo ya tsaya ya tafi takarar shugaban ƙasa, aka tsayar da gwamna a Kano. Gwamnan nan Injiniya Abba ya fito ya faɗa, in mun samu nasara za mu dawo da mutane haƙƙinsu. To jama'a suka tafi suka je suka zaɓi wannan. Kaga ra'ayin jama'a ne, ma jama'a suka zaɓa. Suka shigo su kuma suka fara karɓe makarantu da masallatai, masallacin Idi, gidan da aka yi a waje kaza, kasuwa, wajen wasa, wajen waye, wajen. To me sabo a ciki? Babu sabo a cikin wannan. Don haka gwamnati ta faɗa, in ka zaɓe ni zan ma kaza. To ka zaɓe ni na yi ma alheri ko kishiyarsa, ai a kansa ka zaɓe ni. Don haka mu abin da muke magana yanzu, shawarar da za mu ba gwamnati, muna masu ba gwamnati shawara ta yi gaggawar kafa wato very powerful judicial commission of inquiry akan land. Bari in ƙara faɗa, judicial commission of inquiry akan land daga 2015 zuwa yau. Duk abin da ya shafi ƙasa a je a bincika, wane ne ya yi kaza, waye ya riƙe, wani ma'aikaci ne a waje kaza, waye waye ya yi kaza, yaya aka samu, yaya aka yi. Kuma kaga a nan za a kira su judicial commission of inquiry, za su kira kowa duk isassa ya bayyana a gaban wannan kotun, a wannan commission ɗin nasu, ya yi bayani. Sannan waɗanda in su ya kai za kana da dama ka kai, in kana da ƙara kana da dama ka kai, in kana da wani ƙorafi kana da dama ka je, kowa yana da dama ya je. Wannan zai taimaki gwamnati ƙwarai a sauke mata nauyi. Maimakon yanzu gwamnati sai ta fito tana kariya, muna da kaza, mun samo kaza. A'a, a kawo commission of inquiry. Rimi ya kafa, in za a tuna, a lokacin da ya ci gwamnati ya kafa a kan land, gonaki da aka kwakwace wa mutane da yadda aka yi da aka yi, ya kafa commission of inquiry a kan land. Don haka muna kira da mai girma gwamnan jihar Kano na yanzu ya kafa judicial commission of inquiry a kan land, a kirawo duk wani. Mafiya yawan mutane da suke ƙara gaskiya ne, mutum ya sai abu da kuɗinsa, shi ya siya, kuma yanzu shi yake shan wahala, wato kura da shan duka kuma gari da karɓi kuɗi. Don haka wannan gwamnati muna goya mata baya, za mu ci gaba da goya mata baya, kuma duk abin da ya fito muka ga cewa ya kamata mu ba da shawara, za mu bayar.
Babu wai watakila su al'ummar gari suna batun ko masana suna magana me zai hana a ƙwace wannan guri kafin rushewa a yi bincike, wala Allah ko zai zama wani abu da al'ummar jihar Kano za su amfana.
Malam, tun ba a zo kan wannan ba, ka kafa commission of inquiry su su yi maka wannan, kai ka koma kai aiki. Ai wannan ita ce babba, ka ba su dama za su zo, su za su ce ai kaza, dama an ce a ka'ida shari'a ce ya kamata ta yi. To kaga gwamna sai ya ja bakinsa ya shiru, a ci gaba da aiki. Ana rushe waje kaza, ana ba da notice, ana rushe waje kaza. Commission of inquiry suna aiki, su kirawo kowa, za a gani kowa duk isar mutum sai an kirawo shi. Kuma idan aka kira mutum ya zuwa, wallahi sai su kama shi su kulle shi. Saboda haka babu zancen isa, kowa da kowa zai zo, ma'aikatan KNUPDA ɗin nan kowa da kowa izo, ma'aikatan land kowa da kowa izo, masu siyan fili wanda suka siya kowa izo wajen, kowa itaho, kowa itaho, a zo commission of inquiry su bayar da white paper, gwamnati ta yi aiki akai, ta hutar da gwamnati.
Baka ganin akwai hatsari ganin yadda matasa ke dakawawa akan dukiyar waɗanda ake rusawa?
Wannan ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne, ya kamata gwamnati ta shigo ta tsawatar. Ai da can na ma ɗan ji har an ce 'yan sanda sun kafa fara kama wani. Ai haramun ne, ba zai yiwu ba. Ganima, kalmar ganima ba ta samuwa sai a yaƙin musulunci da wanda ba musulmi ba. In aka yi nasara a kansu, to kayansu ya halatta da su da dukiyarsu. Amma wannan musulmi dan uwanka ya aikata wani abu ba daidai ba, an rushe masa gida, ka zo ka ɗibi kayansa, haramun ne wannan, kuma ba daidai ba ne. Kuma yara za su koyi wato cima zaune da sata nan gaba, ba mu sani ba, kar ma su shiga rushe gidajen mutane su ne masa sata ko gwamnati bata je ba. Don haka ba daidai ba ne wannan abun, malamai kuma sun fara faɗa na mu ma mun yadda ba daidai ba ne. Muna kira ga gwamnati lallai ta sa jami'an tsaro su hana inda duk ta je ta yi rusu, kuma a sa jami'an tsaro a gurin, kada a ɗibi kayan mutane, kuma a kama waɗanda suke siya. Waɗanda suke siyan nan ya kamata a kama su, a bi kasuwannin nan duk inda suke, a je a kakkama su, a yi musu hukunci. Wannan zai hana su siya, wannan kuma zai hana su je su sato.
Baba, a wasu jawaban da shi mai girma gwamna yake yi, kuna ganin kamata ya a ce ana sa wasu suna yi ko kuma yana gabatar da jawaban da kansa?
Akwai abin da nauyin kalmar sai gwamna ne zai yi ta da kansa, wato nauyinta ya kai sai gwamna da kansa. Amma ragowar maganganu na mai ma yasa ake yin wannan, duk gwamna kamata ya fitar da bakinsa daga ciki, saboda in kana rigima da mutum, kai in ka faɗi magana ba za a karɓa ba, amma wani ne ya faɗa ya zo da hujja sai a karɓa. Don haka akwai kalmomin da yake in zai faɗi policy, ma'ana in zai faɗi wata doka ko abin da gwamnati za ta yi, to shi ya cancanta ya faɗa, saboda shi aka zaɓa, shi ne gwamna. Amma in labari zai bayar an yi kaza, za mu kama wani, za mu yi kaza, bai kamata a ji daga bakinsa ba, sai a ji can wani ya faɗa, sai a ji gwamnati tana yi. Wannan mu dai abin da muke kira, ya kamata jama'a su yi haƙuri kuma a ci gaba da addu'a, a yi wa gwamnati addu'a, a yi wa ƙasar nan addu'a, a yi wa jihar nan addu'a. Mutane ne suka zaɓi gwamnatin nan, ya kamata su bata goyon baya. Don haka muna bata goyon baya, amma muna kira da gaggawa a kafa commission of inquiry, a kirawo kowa ya zo mu gan shi, ya zo da gaskiya, ya zo da rashin gaskiya. Mafiya yawa filayen nan a rarrabar da su aka yi, an ba malamai, an ba sarakuna, an ba tajirai, an ba ma'aikatan gwamnati a nan filin idi, kuma duk sun sayar. Amma yanzu da masifa ta faru sun yi shiru. Bai kamata su yi shiru ba, kamata ito in a commission of inquiry ya kamata a zo, kowa ya zo a wajen ka na siya, za a ji wane ya fito, za a ji wane ya fito, za a ji wane ya fito. Bai kamata a yi shiru ba. Mutane kura da shan duka, gardi da karɓe kuɗi.